To a gaskiya dai ina zaton kusan abu guda uku, biyu masu jin daɗin tunawa, ɗaya kuma wanda a lokacin kusan har yanzu ma ba daɗi amma kuma ya zama darasi. To na farko dai da na je, kamar yadda na gaya maka, ƙauye ne shi Ikwen ɗin. A randa na fara zuwa, randa na je ma ina neman abinci tukuna da zan ci. Na je gidan principal na ce ina zan samu abinci? Ya ce dariya. Ya ce ai nan ƙauye ne, ba wanda yake abincin sayarwa, kowa abincin gidansa yake yi. Saboda haka sai ya ce to amma abin da za a yi, bari a rannan ya dafo min abinci daga gidansa ya kawo min, da yake da yamma na je cikin dare. Washe gari daman ina da mashin ɗina, na buga mashin na tafi cikin gari. Garin da ya fi kusa shine Ikorepe ne a yanzu da mutane za su fi sanin Ikorepe ne. Na je na ɗan sassiyo abubuwa. To ni ban iya girki ba a lokacin. Ka san tarbiyyar da ake mana da yawa a arewa, namiji ba a koya masa girki. Saboda haka na zo sai na ce to bari in harhaɗa in yi dafa duka. In gaya maka ni dai ta da na gama girkin nan, ko ni kaina ban iya cin girkin nan ba. So abin da na yi shine na sa aka samo min wani yaron gida wanda Allah ya taimake ni har na gama, shine yake tare da ni, shi ke min girki, shi ke min share-share da sauransu. To amma wannan sai ya sa na ce to lokacin sai na samu principal, na ce masa to ya za a yi a ce duk area nan ko sabulu yara za su saya na wanka 'yan makaranta sai dai sun je cikin gari, cikin garin nan kuma sai sati-sati ake barin su su je. Sai na ce masa to abin da za a yi, ni a tsarin makarantar sakandare da na yi da muna yin kanti na haɗin kai, a tattara jari a sai kayayyaki ana sayarwa, randa aka ci riba ƙarshen tam a raba riba, duk wanda ya kawo jarinsa a raba a bashi riba. Na ce to ina so in fara wannan a makarantar. Ya ce ya yadda. Da aka zo assembly na yi bayani, na ce gashi gashi, mutane ma suna tsoro tsoro. Na ce ga irin kuɗin da nake kowa a lokacin bai kai silai biyar biyar ne ko abu. Na ce to kowa wanda yake so ya kawo hannun jari za a haɗa. Na haɗa, aka bani ɗan ƙaramin sto, aka bani yara biyu masu lura da kantin. To haka fa muka yi maganin ko yaro ya ce ba shi da sabulu ko rularsa ta lalace ko fensir ɗinsa ya ko biransa ya ƙare, ba inda zai saya, ko sai ya je sai ya jira ranar kasuwa a wannan ƙauyen ko kuma sai ya je cikin gari. To alhamdulillahi muka yi wannan. A ƙarshen tam da aka ci riba da na rarraba wa waɗanda suka kawo, ana dawowa sakan tam, wato nema na aka yi ta yi cewa ni ma ina son shiga wannan tsari. To kaga ɗaya kenan. Na biyu, wato bautawa ƙasar ta kawo wato cire yanar rashin fahimta da take tsakaninmu da mutanen wannan jiha ko mutanen kudu a lokacin. Don a makarantar gaba ɗaya mu uku ne graduates, wato wanda suka yi karatu har zuwa university. Akwai shi principal ɗin yana da digiri a tarihi, ni ina da digiri a tattalin arziki, sannan akwai Reverend Father ɗin na makarantar, shi kuma yana da digiri a kan harkar aikin addinin Kirista. Mu uku ne, duk sauran malaman ba wanda yake da digiri. Saboda haka ni ban sani ba ashe labarin ya yaɗu a ƙauyukan da sauransu cewa ah, ga fa wani Bahaushe ya zo mana. Kuma Bahaushen nan dan a lokacin ba a daɗe da gama yaƙin basasa na abin na Najeriya, kuna jin bai fi shekara 2-3 ba. Saboda haka waɗanda suke gani kawai mutanen arewa ko soja ko Fulani masu kiwon shanu ko dai irin mutanen masu kai su tumatir da abu na wanda da yawancinsu da yawa ba su yi karatu mai zurfi ba.
To ashe ni ban sani ba, ran nan ina dawowa daga cikin gari, na je sayo kayayyaki don wannan kanti da muke amfani da shi, kaya sun ƙare. Ina kan hanya kafin in kai makarantar a wani ɗan ƙaramin ƙauye, kawai sai wani mutum ya zo ya tsai da ni. Ina kan babur, da na tsaya sai ya ce, "Kai ne sabon malamin nan da ake cewa mun samu a makarantarmu?" Na ce, "Eh." Ya ce, "Gaskiya ne kai Bahaushe ne?" Na ce, "Eh." "Gaskiya ne kuma kai kana da digiri?" Na ce, "Eh." Sai mun haka ya ce, "Sannunka da zuwa ƙauyenmu." Kaga wannan wato abu ne da ya faru da na ɗaya, ashe labari ya kasu, an ɗauka cewa Bahaushe baya zuwa makaranta. To amma ga wani Bahaushe ya zo ƙauyensu, shi yana cikin malamai uku da suke da digiri, kuma gashi nan har ya shirya musu ana kanti ana wanne ne, ya dai ya zama abin nan ɗin, wato yana taimakawa garin nasu. Ya ce, "Mun yi murna da zuwanka ƙauyenmu." To kaga wannan abu wato ya taimaka, yana daga cikin babban abin da amfanin tsarin nan na bautawa ƙasa. In ba don wannan abin da ya faru ba, har abada ya ɗauka cewa ai Bahaushe baya zuwa makaranta. To in ka haɗu da wannan mutumin a wannan lokacin ka ce masa Bahaushe baya zuwa makaranta, zai ce maka, "A'a, ni har na haɗu da wani ma wanda yake digiri ne da shi, wanda a cikin malaman makarantar mu nan duka shine na uku a wanda suke da digiri." To kaga irin waɗannan abubuwa wato za a ce su ne irin daman wato nufin da ake da shi, ko da ma ba nufin ba ne, amma ya taimaka wajen waye wa jama'a kai. Na tabbata mutanen kudu su ma da suka zo arewa suna da waɗansu wato ra'ayoyuka wanda ba daidai ba ne. Zuwansu cikinmu na tabbata ya taimaka ya waye musu da kai. Kafin mu bar university ma akwai wani abu da muke hostel ɗaya da shi, mutumin Rivers, shi kuma a Rivers State a lokacin. Na ce masa ga inda aka yi posting ɗina. Dan a lokacin ban taɓa zuwa Cross River ɗin ba, amma na je har Enugu saboda mun je wani abin nan ɗin student union. Na ce masa gashi gashi ina da mashin a university, zan iya tafiya da shi. Sai ce a ina, ai mu can duk ko ina ruwa ne. To ga alama shi ma gashi dai makota ne, bayanin da yake min na Rivers State ne, amma a South Eastern State ba haka abin yake ba. Saboda haka ya sa ni na sai da mashin ɗina a lokacin, saboda ga yadda ya gaya min cewa in ka je ma ai ba za ka iya amfani da mashin ba. Da na je sai na tarar ai ba ma mashin ba, akwai abin da ake kira bicycle taxi, shi ake amfani da shi. A sami keke a yi masa kariya ƙaƙƙarfa, da haka ake ɗaukan mutane ana taxi da su, ana kai su ƙauye zuwa ƙauye. To shi ne a lokacin Allah ya sa ban kashe kuɗin ba, a can ɗin na sai wani ɗan ƙaramin mashin. To abubuwa akwai da abubuwa da dama, amma na baka waɗannan ne kamar misali.
Ka ce akwai kuma wani.
To wani wanda abin da ya faru shine wajen ƙarshen shekarar sabis ɗin namu, ina dawowa daga wannan zuwa ciniki da nake sayo kayayyaki saboda kanti. To gabanin magariba ne kuma ƙarshen sati ne. Akwai abokaina da suke Ikurekpene ɗin, suka ce, ina ji ran Juma'a, suka ce ka zauna ka hadari ya taso, ka zauna ka kwana mana. Na ce a'a, ni zan tafi ƙauyenmu. Suka ce in Allah ya wani abu zai faru wato ba yadda za ka yi ba. Na ce a'a, ni ba zan zauna. Suka ce ga fa hadiri nan. Na ce a'a, ba zan zauna ba. Ni dabara ta a lokacin ina da gida ɗaki biyu nake da shi, da sitting room da kitchen da komai. Su ɗaki ɗaya suke. Na ce ina ya za a ku masu ɗaki ɗaya ɗaya, ni ga ni can da har da spare ɗaki, in zo in kwana da ku. Ɗaya ya ce to zan baka gado na ka kwanta, ni in kwanta a kujera. Na ce a'a, ba zan.
Ku 'yan birni ne, ni ɗan ƙauye, zan tafi ƙauyenmu. To in gaya maka dai gajeren labari, na ƙi yadda in kwana a garin nasu, na kama hanya. Na tuna na buga mashin ɗina, na yi nisa, na fi rabi, sai ruwan ya sauko da ƙarfi. Gashi kuma bayan magariba ne, da ga duhu ga ruwa. Ba na kai ba na ganin hanya sosai ma. Sai na tuna na je daidai wani gidan, sai na tuna akwai wani ɗalibi na da ya taɓa nuna min wannan gida, ya ce gidansu ne. Sai na sauka daga mashin, na yi fakin, na ƙwanƙwasa ƙofa. Suka ce wane ne? Na ce ni ne wane, malamin ɗanku a da yake St. Columbanus. Suka ce oh, suka buɗe. Ka ce eh, ya kwa gaya mana cewa akwai wani Bahaushe wanda yake malamin su, shigo shigo. Suka karɓe ni da fara'a. Har ma a lokacin suka kawo min irin wine, irin wadda suke abin nan daga kwakwa, bishiyar kwakwa. Na ce ai ni ba na shan giya. Suka ce sai suka ɗauka cewa wannan watakila ta yi min abu na. Suka ce to gashi ana ruwa, ba za mu iya zuwa mu siyo maka ko Star ko abin nan ba. Na ce a'a, ai ba na shan giyar ne gaba ɗaya, saboda haka ku yi haƙuri, ba komai, ba rainawa ne ba. Muna yan hira da su, ba sa jin Turanci sosai, ni kuma ba na jin yarensu, amma dai haka haka muna abin nan. Can ruwan bai ɗauke ba, aka daɗe fiye da awa ɗaya. Da na leƙa sai na ga ruwan ya ɗan fara raguwa kaɗan. Sai na ce zan tafi. Sai suka ce a'a, ka bari mana ka kwana a nan, ga gado za mu shimfiɗa maka ka. Ni kuma tunanina na ce na ƙi kwana ma da abokaina wanda za mu kai dare muna hira da su, ya za in zo in kwana da waɗanda ban sani ba? Sai na ce a'a. Suka ce to. Na san na fita, na tada mashin, na kama hanyar makarantar. To in gaya maka har gobe, har gobe abin da ya faru bayan nan gaya mun aka yi. Saboda abin da ya faru bayan kwana 7, ni dai kamar washe gari ne a gurina. Kawai na farka sai na gani a kan gado da fararen kayan gado. Na juya haka, na juya haka. Shi wannan yaro na da yake taimaka min, Udo, yana gefe na. Sai na ce Udo, me ya faru? Ina nake? Sai ce ai kana asibiti. Na ce asibiti? Ya ce, na ce me ya kawo ni asibiti? Sai ce ok, ina zuwa. Sai ya je ya gaya wa nurse. Ashe daman an gaya masa cewa duk sanda na farfado ya sauri ya gaya musu. Ya je ya gaya musu, aka zo aka sake min allurar bacci na koma. To a hankali fa na rinka farfadowa. Duk abin da ya faru gaya min aka yi. Kuma sai bayan kwana 7 na farfado a asibiti. Likitoci farko aka ce kwana 3 na farko da 4 ba su sani ba zan rai ko ba zan rai ba, ba su sani ba. Me ya faru? A'a, wata mota ce ta buge ni, waɗansu ne suka zo suka buge ni suka sace mashin ɗin nawa, don washe gari ba a ga mashin ɗin ba. Kuma inda aka tsince ni, wato wannan gidan da na ce maka na ɗan tsaya, komawa baya ya kai kilomita 2 inda aka tsince ni. Ba wai hanyar zuwa makarantar tamu ba, kamar an maida ni baya kilomita 2. Kuma kwana aka yi ana wannan ruwan da a kaina washe gari aka tsince ni a gefen hanya. Allah ya sa hanya ce da nake bi kusan kullum ko kowace kwana 2 saboda zuwa gari in siyo kayayyaki. Saboda haka duk mutanen abin nan ɗin sun san nan. Aka taru aka ce ai malamin nan ne na makarantar St. Columbanus. To aka kai ni asibiti har gobe.
Allah ne kaɗai ya san abin da ya faru. Amma na san cewa mota ce ta buge ni, wanne ya buge ni, amma an ɗauke mashin ɗin nan kuma har gobe ba a gan shi ba. To ko da wannan ya same ni, wato bai sa na yi wani baƙin ciki da abun ba, saboda na ɗauka cewa abu ne na Ubangiji. Haɗari ne zai iya faruwa a ko'ina. Allah ne ya kawo shi, Allah kuma ya yi cewa zai faru a wannan inda nake. Kuma alhamdulillah na sami kyakkyawar kula, saboda da labarin ya kai can NYSC headquarters, har biya min aka yi kuɗin jirgi na tafi Lagos, na sadu da shi Director General Colonel Ali. Aka tura ni University of Ibadan Teaching Hospital, aka dudduba ni dai aka tabbatar cewa alhamdulillah ba wani abu da ya sami ko ƙwaƙwalwata ko abu. Amma har yanzu da ɗan taban abin da ya same ni. Kuma wanda aka banni ma har na je gida na ga mahaifiyata, dan a lokacin ita bata yarda cewa ban mutu ba, ta ɗauka cewa rurrufa mata ake yi kawai. To, kamar yadda ka ce dai, ƙasar ta canja, a duniyar ta canja, shi kuma aikin bautawa ƙasar shi ma ya canja. Amma a rashin sa'ad da aka yi, a ƙasashe da yawa in sun fito da tsari irin wannan, kullum abin da ake yi shine a daɗa inganta shi. To mu a gaskiya, ga yadda nake ji, abin sai daɗa taɓarewa yake yi. To akwai ƙarin yawa ma, wanda shi ma shi kansa wata matsala ce. Dan kamar yadda na gaya maka, ina zaton a lokacin dukka graduates gaba ɗaya na university ɗin Najeriya gaba ɗaya da muka fito a wannan shekarar, watakila yanzu sai ka sami wata babbar university kamar ABU guda ɗaya, watakila za ta fitar da waɗannan yawan ɗaliban ma kawai. To ga university ɗin sun ƙaru. Saboda haka abin ya zama ita kanta gwamnatin irin, don gaskiya an lura da mu ƙwarai da gaske, da uniform da abinci, abinci mai kyau, wurin kwana mai kyau, kuma duk kusan inda muka je a lokacin ana mutane suna karɓan mu da girmamawa ƙwarai da gaske. To abubuwa sun zama gaskiya sun yawa. Ina jin labarin a ce wai mutum ya je a kai shi wannan ƙasa, amma ya ce shi ba za shi ba, a je ya canja masa. Da a lokacin, kamar yadda na gaya maka, ba zancen canji, duk inda aka kai ka nan za ka tafi. To kuma shi ya sa ma a lokacin aini duk shekarun nan, duk saboda wannan tsarin da kuma ganin cewa ya kamata mutum ya je inda aka tura shi ɗin. Ko 'ya'yana ba wanda zai nufe ni ya ce, ya zo ya ce wai ka je ko za ka sa baki a yi min canji. Duk wanda ya zo ya tambaye ni wannan, zaunar da shi nake yi in ce to kaga ni ga abin da ya faru da ni a abin nan NYSC. Amma duk da haka in gobe aka ce in koma a wannan lokacin zan koma. Saboda kafin ƙarshen shekarar nan da gwamnati ta ce da mu cewa za a mai da abin nan shekara 2, a ce za a yi ƙuri'a, na tabbata wajen kashi 70 zuwa 90 za su yarda da cewa a mai da shi shekara 2. To abin da mutane suke ba su lura shine ka bar, kamar yadda ka ce, ka yi primary, ka yi secondary, ka yi university a gari ɗaya kamar Kano, amma a ce wai an tura ka ko Kaduna ko Katsina. Ai kamata ma in aka tura ka jihohin Arewa ka ce a'a, don ka je ka sami irin wannan fahimtar da muka samu. Eh, yanzu an sani akwai haɗari wajen tafiya, ita kanta tafiyar. Dan a wancan lokacin ba wani zuwa muka yi kawai muka shiga ko jirgi ko mota haya, ba ma wanda ya raka mu. Ban taɓa zuwa Kalaba a lokacin, amma za a ce in ka shiga mota daga guri kaza zuwa guri kaza ga yadda za ka yi. Haka muka je muka da akwatunan mu muka je muka shiga muka tafi.
Ba wannan haɗarin. Abubuwa sun canja, amma duk da haka ni shawarar da zan ba wa mutane yanzu, musamman iyaye, don wani lokaci iyayen sun fi abin nan. In aka kai ɗanka ko 'yarka, abin da ya kamata ka yi, ok, yanzu abubuwan watakila a bi su can a tabbatar cewa sun sami muhalli da za su zauna, amma wannan shekarar da za su yi a su kaɗai, wato tana da matuƙar mahimmanci a rayuwarsu, yadda za su daɗa fahimtar su kansu me suke buƙata a rayuwarsu. Idan mutum kullum yana zaune a gindin iyayensa, akwai abubuwa da yawa na rayuwa da ba zai taɓa sani ba. Amma idan ya je yana zaune shi kaɗai cikin abokansa da kuma baƙi, akwai abubuwa da dama da mutum zai koya. Saboda haka ni shawarata shine tsari ne wanda yake mai amfani, amma gaskiya ne cewa yana buƙatar gyare-gyare da dama, musamman a tabbatar cewa ana yin sa da tsari da gaskiya, kuma ba tare a ce dan wannan ɗan wane ne shi an bar shi bai tafi ba. A lokacin ko kai ko wane ne babanka, yadda posting ɗin nan ya fito haka za a yi shi. To a lokacin haka Najeriya take. An yi rashin sa'a, abubuwa sun canja. Wannan inda 'yan university ɗinmu za su zama sun tashi da wannan, to kaga akwai fatan cewa in suka zama shugabanni, watakila za su taimaka saboda wannan abin nan ɗin da suka samu su canja ƙasar gaba ɗaya.